بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على عبده ونبيه ورسوله وحبيبه وخليله سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, ya ba mu ikon gabatar da wannan ibada a wannan waje mai albarka. Muna roƙon Allah ya karɓa daga gare mu, ya ɗora duk inda aka samu wata karaya ko tawaya daga gare mu, ya rubuta mana lada cikakke don baiwarsa don karamcinsa. Kuma yadda aka je huɗuba, wadda asali huɗuba ce ta Shehu Muhammadu Bello, dan sarkin musulmi Shehu Usman, wadda an daɗe ana jin ta a baya. Akwai sanda a garin nan limaman ko limamin ya mai da ita kamar ita ce huɗuba ma ta kullum, wadda dai a ciki yana bayani da farko akan matsayin Allah subhanahu wa ta'ala da ɗaukakarsa da irin yadda yake ya cancanta a bauta masa, kuma wanda bautar tasa yadda yake faɗa, wato alwajibu haqquhu fi lahazatil ijlali bi ijlalil qurbat. A haƙƙin Ubangiji wajibi ne akan ɗan adam, amma lokacin da ɗan adam yake dubo girman Allah. Dan ka bauta wa Allah ba tare da ka dubo girmansa ba, to gaskiya ba Allah ka bautawa ba. Allah ya huce a bauta masa da wasa, ya huce a bauta masa ba tare da an dubo girmansa ba. Babban abin da ake buƙata, babban bauta ga Allah ma shine dubo girman nasa, ka dubo yanda yake, ka bauta masa da duban wannan girman nasa. Shi yasa a wajen bautar kakka kawo wasa, kakka kawo wani son zuciya. Bautar Allah ta huce gurin da za a kawo wasa ko a kawo son zuciya. Ya yi dai bayanai daban-daban a ciki. A ta farkon yake faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da bai mana ba, ya zo mana da bishara, wato ya yi mana bayani duk wani abu wanda za mu aikata ya amfane mu a nan duniya da lahira. Ya gargaɗe mu, ya faɗa mana duk abin da za mu cutu duniya da lahira. Ya bayyana haƙiƙa ta yadda za a tsaya kaɗaita Allah da yadda za a yi mu'amala, mutum ya yi mu'amala da kansa, ya mu'amala da bayan Allah wanda duk ya kama ya mu'amala da shi, tun daga mahaifa, wanda ba wanda zai zo duniyar nan ya ce bai da mahaifa. In ma yau ba mahaifan, to ai akwai gurabunsu. Ta yi akwai 'ya'yan da suka haifa, 'yan uwanka ne, ko 'ya'yan 'ya'yan wanda suka haifa, 'ya'yan ɗan uwanka, ko suna da abokai, ko suna da 'yan uwa, wanda duk wannan dole ka kyautata mu'amala da su. Manzon Allah ya zo mana da cewa mu tsaya mu kyautata mu'amala da wannan, mu kyautata mu'amala da matanmu, mata su kyautata mu'amala da mazansu, mu kyautata mu'amala da 'ya'yanmu, mu kyautata mu'amala da baki ɗayan halittar Allah. Inna Allah ta'ala kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya ce duk abin da za a yi ma a tsaya a da kyautatawa da tausasawa da tausayawa. Duk abin da aka yi ba a kyautata ba, ba a tausaya ba, ba a yi daidai ba, ba a bi tsarin addini ba. Hudubar tasa dai tana da ma'anoni daban-daban, kuma a ta farkon, a ta biyun ma ya kawo cewa a tsaya a ji tsoron Allah, wanda yadda ake faɗa shine ita tsoron Allah tana da ɓangarori guda huɗu, shine imtisalul awamir zahiran da imtisalul awamiri baɗina. Abu umarnin Allah a fili, abu umarnin Allah kuma a ɓoye. A bar abin da Allah ya hani daga gare shi a fili, a bar abin da Allah ya hani daga gare shi a ɓoye. Ya faɗa cewa ga hadisin Tabarani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ya kawo, ya faranta umarni, kar ku yadda ku tozarta, ya hana wasu abubuwa, kar ku yadda ku aikata, yi muku iyaka, ya shata muku iyaka, ba ku ba ƙetarawa. Wasu abubuwan da yawa Ubangiji ya yi shiru bai magana a kansu ba. To ba daidai ba ne ku tsaya bincike daga gare su. To a taƙaice dai kenan abin da hudubar tasa, wani abu daga cikin abin da hudubar ta Shehu Muhammadu Bello dan Shehu Usman dan Fodiyo, wanda yadda malaman tarihi suke faɗa, yau da wafatinsa an samu wato shekaru 170 da wani abu, tun da ya wafati 1255, an samu kenan shekara 187 da wafatinsa, yau shekaru 187 da Usman, Allah ya kara yadda gare su, Allah kuma ya saka musu da alheri. To alhamdulillah, a taƙaice kenan da wani abu daga wannan hudubar da Shehu Muhammadu Bello ta.